أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wani saƙo ne nake so na miƙa shi zuwa ga yan uwa musulmi akan wannan mas'alar da take faruwa ta Sheikh Lawan Abubakar da kuma waɗanda suke ganin cewa suke tuhumarsa da cewa wai yayi ɓatanci ga manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan abin yana ta yaɗuwa kuma mutane suna ta yaɗa shi bayan abubuwan ba haka suke ba. Wato babban abin da nake so na miƙa saƙo da farko zuwa ga gwamnati, zuwa ga mai girma gwamna, shine babban buƙatanmu wannan tuhuma da aka kawo ta Malam Lawan akan wannan mas'ala ɗin. Babban buƙatar da muke yi shine da Allah a taimaka mana a haɗa zama tsakanin Malam Lawan da waɗanda suke ganin cewa ya yi ɓatanci ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amuran nan fa ba a ɓoye suke ba, al'amuran nan a fili suke. Shi yasa kullum mu abin da muke buƙata a haɗa su a zauna, a haɗa su a zauna. Maganganun da Malam Lawan ya faɗa, mu abin da muke gani girmamawa ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma haka yake a cikin littafi na musulunci. Korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarairayi da aka jingina masa girmamawa ne ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma balma mu ahlus sunna yana daga cikin babban aikinmu, babban abin da muka sa a gaba na da'awa shine duk abin da ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai inganta ba, to za mu kore shi, mu tsarkake janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan abin. Ba za mu bari mutane su dinga bautar Allah da wannan abin a cikin zuciyarsu ba, na janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dinga jingina masa abin da bai inganta ba, balma abin da yake naƙasu ne. Wannan mas'alar da ake ta tattaunawa, ‘yan uwa, wallahi mun tara littattafai, mun tara littattafai, jira muke a taimaka a haɗa mu da waɗannan mutane, a haɗa mu da su. Malam Lawan ya shirya a haɗa zama, kuma wannan zaman shine fa zai kawo faisalul farik, bambanci sosai tsakanin Malam Lawan da waɗanda suke tuhumarsa. Wallahi shi zai kawo bambanci mai ƙarfi ta yadda za a bambance tsaba da tsakuwa. In ba a yi wannan zaman ba, za a bar mutane cikin ruɗani, za a bar mutane cikin rikici. Amma idan an zauna, to za mu fito da littattafai, za mu fito da dalilai. Na farko dai, dama duk gabaki ɗaya da mu da su duk sun yadda wa'ancan hadisan ba su inganta ba. Babu wani wanda ya isa ya kawo littafi na musulunci, littafi na magabata, littafi na hadisi wanda zai inganta waɗannan hadisan da aka jingina wa manzon Allah ko kuma ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an haife shi da kaciya. To kaga dinda ba wanda zai iya jingina waɗannan abubuwan, to yanzu maganan me ake yi? Magana ake wai cewa wai Malam Lawan ya kamanta manzon Allah da kafirai. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Malam Lawan zai yi haka, kafin ku ku yi masa raddi, wallahi tuni mun riga ku. Babu kamanceceniya tsakani kakaf. Malam Lawan ƙoƙari yake ya tsarkake janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa abin da zai ba mu mamaki a cikin wannan qadiyar, duk waɗanda suke ƙoƙarin rawaje abin Ba za ka ga suna ɗauko kilif ɗin Malam Lawan ɗin suna sanyawa ba, suna tahalilin maganar. Sabida me? Magana babu inda ta nuna kamanceceniya ko alamar kamantawa. Shi yasa kamar yadda labari yake samun mu, daidai da gwamnatin Kano da ta sanya kwamati su yi wannan aikin, kwamitin har yanzu ba su fito da wannan kamantawar ba. Sai dai ana ganin cewa wasu malaman suna ganin cewa a liƙa masa kamantawar ta dole. To in kun liƙa kamantawar ta dole, ‘yan uwa, zuwa fa za a yi a zauna, ba wai daga liƙawarku shikenan kawai sai a je a ce a yanke masa hukunci ba, haka ake yi ba. Ko a garin mahaukata ba a haka. Idan kun liƙa masa kun ce lalle ya kamanta, to zuwa za a yi a zauna da shi. Idan dai tashbihi ne, kamantawa ne, to ai akwai shi a cikin ilimi, akwai shi a cikin karatu, akwai shi a cikin balaga. Wane irin nau'in tashbihi Malam Lawan yayi, sai ku faɗa. Kuma ya ake yin tashbihi? Tashbihi ne baligi ko mursali ko dumni ko wanne ne ga cikin nau'in tashbihi? Wallahi ba wanda zai iya baka wannan amsa. Bal ma Malam Lawan babu tashbihi a cikin karatunsa, babu tashbihi, bai kamanta manzon Allah da komai ba. Ya faɗi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma mu yanzu wata mu'ujiza, wata karama malam da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi lokacin da ake cece ku ce akan mas'ala ta ahlus sunna, sai kaga can wani ɗan bid'a ya zo yana kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da dabbobin ma. Yanzu gashi muna da su. Yanzu ƴan uwa, ku biyo ni a hankali, zan muku muƙaranar wannan abun, ku ga yanda ƴan bid'a suke kamanta manzon Allah. Amma kafin sannan, tsaya mu saurari na Malam Lawan, mu yi tahalili don mu tabbatar da cewa shin Malam Lawan akwai inda ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu. Tsaya mu saurare shi mu ji, ƴan uwa. Tsaya mu saurare shi, ai mun haƙuri. Yawwa, ga maganan Malam Lawan.
Kaza yayi kaza, sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi ba annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala
khuluqin azim.
Ta ƙare. Muhammadu.
Kun ga kaga a nan wajen Malam Lawan yana ƙoƙarin cewa ba sai ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarairayi ba za ka faɗi mu'ujizarsa. Idan muka ce za mu dinga jingina wa manzon Allah ƙarairayi, mu ce wai mu'ujiza ce tasa, to lokacin da muke jingina waɗannan ƙarairayin sai ka ga wata ƙaryan ma nakasa ce. Wata ƙaryar in ka jingina ta, nakasa ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma bai dace ba. Sai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani, ya gaya mana martaban manzon Allah, ya kawo aya ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan kuma ya faɗi cewa ko ba aya, wallahi kai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai girma ne a wajen Allah. Kai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ɗaukaka ne a wajen Allah, ya fi kowane halittar Allah ɗaukaka. Ya kawo waɗannan bayanan, sannan ya ci gaba da cewa
Kaza yayi kaza, sai da duk fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa.
Ya ce manzon Allah ya fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Mu ci gaba.
La'ala khuluqin azim.
Yawwa.
Ta ƙare. Muhammadun
Rasulullah ya ce an gama. Wallahi babu, ya faɗa ba wani yabo da za ka yi wa manzon Allah da ƙarya da za ka kamo wannan. Mu taƙaita da abin da yake ingantattu, wannan shine, mu ci gaba.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
To kaga a nan wajen da yake cewa amma An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. Duk waɗannan ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Ba su inganta ba, ba su inganta ba. Sai ya ce me yasa ba su inganta ba? To sai ka ga ma dalili.
Yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Ka gani?
Wallahi.
Ya ce ka je ka gani, in ka jingina wa manzon Allah wannan bai abin da bai inganta ba, to ana samu ma ga 'ya'yan tumakai. Haka ya faɗa. Ina ne tashbihi anan? Tashbihi anan yana ina? Wani daƙiƙi ne zai zo ya ce nan wajen an yi tashbihi? Ko baka je makaranta ba, nan dai babu tashbihi, amma za mu kawo muku wanda aka yi tashbihi din. Mu ci gaba.
Ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama.
Ya ce ka je ka ga 'ya'yan arna ma ana haifa su da wannan. Sai ya ce to ya za a yi wannan ya zama karama ko mu'ujiza ta annabi? Ta ya za a yi? Ba yanda za a yi mu'ujiza ta yi musharaka da sauran mutane. Mu'ujiza wata aba ce wacce take keɓantacciya ga annabawan Allah, dan ya Allah yana so ya karrama su, ya girmama su, sai ya ba su wannan mu'ujiza ɗin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da mu'ujizojin da ba wani mahaluki da yake da su. Yanzu Alƙur'ani kaɗai muka ɗauka mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waye wanda ya zo da irin Alƙur'ani? Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah yayi tahaddiyat cewa in kun isa ku zo da irin Alƙur'ani, saboda a nuna ma mu'ujiza ce ba wanda ya isa ya zo da ita, ba wanda ya isa ya zo da ita. Saboda haka wannan shine ake kira mu'ujiza. Amma za mu zo mu karanci, mu faɗo littafi ɗaya zan karanto, magabaci ne na Malam Lawan wanda ya irin wannan na Malam Lawan ɗin. Zan kawo muku insha Allah, ku biyo ni mu ci gaba.
Abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama.
Kaji ko? Abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai.
Bai zama da karama ba.
Duk abin da ake wa kowa bai zama karama ba.
Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa?
Babu.
Wannan shine karama.
Ka gani?
Subhanallah.
Yace Isra'i da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa aka yi wa? Duk da dai cewa ku waɗanda kuke rigima da Malam Lawan, wanda kuke so ku yi wa Malam Lawan kage, kun faɗa kun ce shehun ku shi ma an yi Isra'i da shi, ya je yayi. Za mu kawo, akwai a littafi an rubuta. Yace wa ayantu Israfila wal lawha war rida wa shahadtu anwaril jalali bi nazarati wa shahadtu ma fawqa samawati kullaha. Yace kaza al'arshi wal kursiyyi fi tayyi qabdati. Haka shehun ku ya faɗa, haka ya faɗa a cikin Ad-Durratul Kharida. Yana nuna cewa shi an yi Isra'i da shi. Mu a babu wani annabi, babu wani annabi da aka yi Isra'i da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ainihin karama kenan. Wannan ta keɓanta ga manzon Allah mu a wajen mu, amma ku kuna ganin manzon Allah bata keɓanta da shi ba. Akwai shehunanku da suna da wannan, ita ma wannan karamar ta manzon Allah. Mu ko muna ganin ƙarya ne. In dai aka ce wannan mu'ujiza ta manzon Allah, ba wanda yake tarayya da shi a cikin mutane wallahi. Ya za a dinga juyar da abin da yake ga abubuwa ƙarara? Mu ci gaba da jin Malam Lawan.
الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba.
Kaji, ko Annabi Ibrahim ba a yi ba, ko Annabi Musa, ko Annabi Isa, duk ba wanda aka yi wa.
Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba?
Eh. Kwarai.
Wannan ba zai zama karama ba.
Ka gani?
Ana haifar yaro
Ina kamantawa anan? Ina kamantawa anan?
Halitta ce, wasu suna da irin wannan. Kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me? Kamar da kwalli.
Ka gani?
Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama.
Ka gani?
Ballantana duk nasosi sun karyata wannan magana.
Kaji? Kaji ko?
Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya.
Kaji ko?
An gane ko? Da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa.
To yan uwa, ba sai mun je da nisa ba. Wannan fa ita ce tuhumar.
Ina inda Malam Lawan ya kamanta? Ko da yake na ji labari yana ɗan fitowa cewa da wannan kwamiti suka zauna suka kasa gano inda kuskuren Malam Lawan yake, kamar yadda nake jin labari yana zuwa, ko ƙarya ne ko gaskiya ne. Sai aka ce to ya za a yi a ɗan sa masa wani abu wanda za a nuna cewa ya yi su'ul adabi. Sai aka ce to ce ya ce kaciya, bai ce shayi ba. Wannan fa ita ce tuhumar yanzu a wacce dai muke jin jita-jitanta, ba ta fito ba tukunna, amma muna fatan ta fito. A ce ya ce kaciya bai ce shayi ba. Mu kuma a Hausa Kano, duk wanda ya tashi a Kano tun a da, tun muna yara, mu ba mu san ma magana a ce shayi ba, sai dai a ce kaciya. Kuma faɗin magana kaciya ba batsa ba ce. Insha Allah shi ma wannan mun tanaji dalilai da hujjoji idan an zo wannan zaman. To ƴan uwa musulmi, mun saurari na Malam Lawan kuma mun ji abin da Malam Lawan ya faɗa. Babu wannan kamanceceniya ɗin. To abin da zan yi dajiya da shi ga na Malam Lawan, shin a irin wannan salo na karatu ɗin Malam Lawan yana da magabaci wanda shi ma ya yi irin wannan ga wani annabi, ya kawo irin wannan siyaƙi ɗin? Shi ne abin tambaya. Sai na ce eh, akwai su da yawa, amma ga ɗaya zan ba da misali. Duk waɗannan abubuwan ba mu so mu fito da su ba, amma dai ga ɗaya zan ba da misali. Abu na farko, mu koma cikin tafsirin Qur'anil Azim na Abil Hassan Aliyu bin Muhammad bin Abdussamad Alamuddin As-Sakhawi Al-Misri Ash-Shafi'i. A cikin tafsirinsa tafsirin Qur'anil Azim, Imam Sakhawi a cikin tafsirinsa shafi na 288 yake kawo bayani akan kissar Annabi Shu'aibu alayhi salam a cikin suratul Arafi. Yake kawo abin da mutane suke faɗa na mu'ujiza na Annabi Shu'aibu alaihi salam. Yace faqila innahu kana a'ma, ya ce an faɗa aka ce Annabi Shu'aibu makaho ne, thumma absara, sai ya dawo yana gani, thumma amiya, sannan ya daɗa makancewa, thumma absara, sannan ya dawo yana gani. Yace wa hadha da'ifun, ya ce wannan cewar haka bai inganta ba, da'ifun. Imamu Sakhawi yake faɗan wannan, ya ce bai inganta ba. Sai ce me yasa bai inganta ba? Bayan wancan sanadi bai inganta ba, sai kawo ta'alil na sanadin ma, in ma ka faɗi haka ba mu'jiza bace. Sai ce li'annal basara ba'da al'ama, ya ce idan ka ce mutum ya dawo yana gani bayan da makaho ne, ya qa'u li nafarin minal muslimina, ya ce wannan yana faruwa ga gama garin musulmai ma, yana faruwa gare su, wa nafarin wa li nafarin minal kuffari, ya ce kafirai ma ana samun wannan ya faru gare su. Ba mu'jiza bace, ba karama bace. Yana bai kama da na Malam Lawan ba, bai kama da na Malam Lawan ba. Duk mai hankali mai tunani ya san wannan bayanin da Imamu Sakhawi yayi daidai yake kwabo da kwabo da na Malam Lawan. Kawai bambanci shine shi yana bayani ne akan Annabi Shu'aibu, shi kuma yana bayani ne, Malam Lawan yana bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yake so ya tsarke ya korewa Annabi Shu'aibu wannan abin da ake jingina masa, sai ya ce yana faruwa har ga kafirai ma. Ka gane? Yace wali nafarin minal kufari, ya ce fala yakunu mu'jiza, ba zai taba zamto mu'jiza ba, saboda mu'jiza tana kasancewa ne ga annabawa, ana ba su ita abin da babu wanda yake da shi. Yanzu idan ka zo gaban arna ka ne musu bayani, ka ne musu bayanin mu'ujizar manzon Allah, sai ka ce ai da kaciya ma aka haife shi. Wallahi waɗannan arnan, wannan zai kalli wannan, wannan ya kalli wannan, dariya za su dinga maka. Sabida me? Sabida sun san cewa su ma ‘'ya'yansa ana haifa su da kaciya. Wani ma a wajen zai iya tashi ya ce ni ma da kaciya aka haife ni. Wannan abin yana faruwa. Ko yau idan ka je asibiti a nan Kano, sai ka samu a yau ɗin nan an samu wanda an haife shi da kaciya. Wannan ba mu'jiza ba ce.
Balma idan ka koma littattafai, muna nan da tarin hujjoji, ba na so mu fito da hujjojin ne, amma za ka ga cewa a tarin littattafai za ka ga cewa haifan mutum da kaciya ma na ƙasu ne, tawaya ne. Malamai sun rubuta haka, tawaya ne. Shi yasa ko a malaman fiqihu suna ganin cewa duk wanda aka haifa da kaciya, idan ya taso ya isa yin kaciya, ya kamata ko shafa wukan ne a yi a shafa a wajen, ya zama na dai an gindaya wannan wukan dan a tabbatar da cewa an yi kaciyar. Saboda yana daga cikin fitra, wato idan a haifi mutum ba tare da kaciya ba, a haifi mutum da gashi, zaka ga an haifi mutum da farce a tare da shi, duk waɗannan cikar haihuwa kenan. Su Larabawa haka suka tafi akai, kuma rubuce yake a littafi, rubuce yake a littafi. Wallahi muna jira a zo a tattauna, a zo a tattauna. To ƴan uwa, a nan wajen kun ga dai babu tashbihi ko? Babu tashbihi. To mu tafi mu je mu ga inda wani daga cikinsu ya fita kafa, mu ji me yake siffanta manzon Allah da shi. Shi nasa da tashbihi ko babu tashbihi? Shi nasa tashbihi ne ko ba tashbihi ba ne? Da Allah ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu saurara mu ji, mu saurari wannan mu ji ga wani shehinsu ga abin da yake siffanta manzon Allah da shi.
Kaga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake kaga shi ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani katon raƙumi, annabi ne.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gane, ka ga shehi ma ka ga annabi ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kawai na wata mata ta zo mun tana ta kuka, wai ta ga farin wata ƙato a sama. Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga damuwa, ta ga ba taurari, ta ga ta hankalinta ya tashi, ta buɗe ɗaki, ta dawo, ta fito ta ga sama, sai ce ta addu'a, ce ta addu'a, sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun fito, ta zama kamar na can annabi ne.
Inna lillahi.
Annabi ne.
Tattaunawa suke.
Taurarin nan annabawa ne.
Shehunansu ne guda biyu suke tattaunawa.
Saboda haka kuma idan ka ga shehi wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka shi ba shi ba ne, manzon Allah ne.
Inna lillahi wa inna
Ko kana nan ka gano wani
Kuna ganin ƴan uwa yanda aka mai da manzon Allah.
Annabi ne. Yana ta tajalli. Wannan ta a gida shi.
Ƴan uwa, kun ji wannan kazaman magana ko? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wai idan ka ga shehinka, to ba shehinka ka gani ba, annabi ka gani. Wallahi gashi haka ya faɗa. Wannan muƙaddami ne a ɗariƙa, Alkarmawi, ba wani ɗalibi ba ne, ba wani gama gari ba ne a ɗariƙa, muƙaddami ne. Wannan muƙaddami ne. Idan muka dinga ciro muku irin waɗannan ƙazaman kalmomin nasa, wallahi suna da yawa. Ba na son bidiyon ya tsayi ne, da na sa muku inda yake fatawa. Fatawa yake yi da ya saba wa manzon Allah a fatawar, sannan ya ce wannan in wani wawa ko wawuya ta sa ka saki matarka tana da ciki, ka je ka dawo da ita. Fatawa yake yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da wannan. Inda a ce mai karatu ne, inda a ce ya karanta wajen, sai muka yi masa uzuri, ba mu ce komai ba, amma abin da muka fito sai muka gyara masa. Amma lazumin maganarsa inda za ta fara komawa, wallahi sai dai ta koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lazumin maganarsa. Sabida bayan yayi fatawar ya wautar da abun, kuma ya ce abun wauta ne yin hakan bayan manzon Allah yayi fatawar. Wallahi akwai shi. Idan kuma sun musa, muna nan da bidiyon za mu fito da shi. Yayi wannan fatawar a garin Kano nan, kuma har yau bai janye wannan fatawar ba. Fatawar fa tana saba wa Alqur'ani, tana saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya kuke so mu yi? So kuke kawai mu shiru, waɗannan mutanen mu ƙyale su suna bata addini? Wallahi ba wanda ya isa, wallahi ba wanda ya isa ya rufe bakin mu. Waɗannan mutanen su dinga bata addini, suna sharri, suna kage. Yanzu wannan maganar da ya faɗa yake cewa raƙumi fa, raƙumi Wallahi ko mahaifina ka kalle ni kace babanka raƙumi ne, ka cuce ni, ka muzanta ni. Ko ni ka kalla kace ni raƙumi ne, ka cuce ni, ka muzanta ni. Amma a kalli wai in ka ga annabi raƙumi, raƙumi yake kama wannan wani irin tashbihi ne? Ku zo ku ga nan ne, nan dai ai tashbihi akai. Wannan shine ablagu, mafi kaiwa makura na anwa'ut tashbih, shine ake ce masa tashbihul balig. Babu adat, inda cewa yi idan ka ga raƙumi kamar, to wannan da ɗan sauƙi sauƙi, kamar sai a ce kama da wane ba ta wani ko? Amma fa cewa yi idan ka ga raƙumi to annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna da wanda suke cewa annabi dabbobi fa, dabbobin da suke waɗanda suke ba abun yabo ne in an jingina wa ɗan adam, ba yabo a ciki ko kaɗan. Yanzu kamar misali, idan ka kalli mutum aka ce kai zaki ne wajen gwarzantaka, to wannan a tashbihi sai ka ce abu ne wanda yake mai kyau, kamar ana so a ce ma kai gwarzo ne, ya zo a cikin littattafai. Amma mutum ya kalli dabba, dabba wacce idan aka jingina maka kai aka ce kai ne ita, kuma wallahi wannan maganar inda a ce yanzu wani daga cikinmu ne zai ce ya faɗi wani shehunsu ya ce masa raƙumi, wallahi sai su kai shi ƙara, sai su kai shi ƙara. A'a, ba sun kai Malam Sheikh Abdallah ƙara ba, Malam Adam Abdallah, sabida ya ce alade, ya ce wa shehunsa alade. Sun faɗa, sun kai shi ƙara. Amma yanzu shehunsu ne fa yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama yana danganta shi da dabba, yana haɗa shi da dabba. Ko a maganganu ana cewa a ce mutum kai dabba ne, an kai makura wajen wulaƙanta ka. To amma wannan an yi shiru, eh, wannan babu komai, wannan shi yaban annabi yayi, eh, yaba wa annabi yayi, ya daɗa girmama shi saboda ya haɗa shi da dabba. Ko sai wanda yake so a tsarkake annabi daga dukkanin waɗannan ƙazance-ƙazancen da kuka sanya masa, wanda ya ce a tsarkake annabi daga wannan ƙazamin abin da kuka sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai shi za ku ce abin nan? Yan uwa musulmi, anya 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 za mu wanye lafiya ko a wannan yanayi? Mu fito a yi gaskiya. Shi yasa muke ta rababin, muke ta ƙoƙarin dan Allah ku zo a zauna, dan Allah ku zo a zauna akan wannan matsalar. Wallahi idan aka zauna akan wannan matsalar bayan an ba da amsa tsaf, har ladan gaba ma malam zai bayar. Ladan gabe ma'ana bonus. Ka san idan ka kai makura wajen ba da amsa, bayan ka ba da amsa ma to kana iya kawo wani abu ma a bayan amsar da ka bayar wanda zai daɗa fitowa da al'umma bayanin da kake yi. Dan Allah ‘yan uwa, dan Allah muna roƙon mai girma gwamna, muna roƙon duk waɗanda suke masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari, waɗanda suke jagorori shugabanni, dan Allah ku yi mana wannan goma ta arzikin a zauna da Malam Lawan. Wannan shine kawai fatanmu. Duk wani abu da za a je ana ta hayya hayya, a'a, a zauna da Malam Lawan a ji menene ya faɗa. Kaga wannan abin da na faɗa, ni ban taɓa ganin wani daga cikin ɗariƙa ya sa ma wannan yana abin nan ba. Sai dai kawai su gefe, su tafi gefe suna cewa ya ce kaza, ya ce kaza. Akwai wanda daga cikin su wai saboda munafunci, wai abin da Malam Lawan ma ya faɗa wai ba zai iya ma furtawa ba, ya abun ya munana, wai don mutanen da suke gabansa su girmama abun. To mu gashi mun faɗa abun, mun faɗa abun. Me a ciki? Menene a ciki in ba girmama manzon Allah ba? Menene a ciki? Haba malam, yan uwa, ilimi fa ba dabo ba ne. Mas'ala ta ilimi ana warware ta ne da mas'ala ta ilimi. Kuma malami shi ya san abin da mai malami ya faɗa. Malami shi yake gane wannan ɗalibin ilimi ne, malami ne. Amma ba yanda za a yi wanda yake ba malami ba, kawai ku abin da kuke yi kaɗai sai ku tunzuro jahilai.
Idan kuka tunzuro jahilai suka zo suna ta ihu, suna ta ihu, shikenan sai su ce a musu abin nan. To bayan abin da aka faɗa, ku malaman me yasa ba ku fito ba? Yanzu dan Allah malaman muke nema su fito, su fito a zauna. Abin ya mana tsayi da yawa. Dan Allah ku fitar da Kano, jihar Kano daga wannan ruɗanin. A fitar da jihar Kano, al'umma suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kishirwar su ga an yi wannan zaman. Dan gaskiya ta fito a matsayinta na gaskiya, dan ƙarya ta ruguje a matsayinta na ƙarya. Kuma a sannan ne za mu kawo dalilai, mu buɗe littattafai. Duk abin da kuke so na littafi za a buɗe, kuma ba za a yi muku amfani da wani littafi na wata mazhaba ba. Mazhaban malikiya da muke yi a nan da shi za a yi amfani. Haba ƴan uwa, haba ƴan uwa, ina hankalinmu ya tafi? Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa ma indahum inda tanazu'i hujjatun, ya ce anna biha limuqallidin hayrani, limuqallidin hayrani, ya ce la yafza'una ila ad-dalili wa innama fil ajizi mafza'uhum ila sultani. Yace yan bid'a ma indahum illa inda tanazuri hujjatun, lokacin da aka ce a fito ai munazara, wallahi ba su da wata hujja, ba su da hujja. Shi yasa kullum bibiyar su muke, in wani abu kun zo kun abin nan, ku fito ai munazara. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun. Kuna da wani ilimi ku fito mana da shi. Wannan an daɗe ana ƙalubalanta ku da wannan, an daɗe kun kasa kawo dalili, kun kasa kawo hujja. Haka nan ma yanzu ma muna bin ku, ku zo a zauna. Ai magana ce ta littattafai, magana ce ta karatu, magana ce ta a buɗe a gani yana da dalili ko ba shi da shi, a buɗe a gani mana. Amma kuma kawai a tafi wawaye da sakarkaru da jahilai, ana ta kaza, wannan ya postin, wannan ya postin. Dan na gama abin ya kai lalacewar ta kai wai har da mawaka. Mawaka waɗanda suke waƙa suke gwatso da mata, har da su a wai taron dangi din, wai za su kada Malam Lawan, za sai an ya zagi annabi, wai mawaki. Bayan mawaki ma na ga har da 'yan wasan kwaikwayo, 'yan Kannywood. Kannywood. To me isa malaman suka gaza fitowa aka bar mawaka da 'yan Kannywood? 'Yan Kannywood su za su gane yadda ake son manzon Allah? Su za su gane san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu a wajen mu ibada ce. Kai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba ma, sahabbansa ma da suka taimake shi wajen ciccibar wannan addinin, wallahi mu soyayyar su ibada ce a wajen mu, saboda manzon Allah ya yi mana umarni da mu so su. Hubbu sahabati kulluhum li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Amma mutane, hankali ina hankalin mutane yake? A wani wajen fa abin da wannan abin nan yake faɗa, yake cewa amma kaunuhu sallallahu alaihi wa sallama wulida masruran maktunan, ya ce falaysa bi ayatin wala mu'jiza. Yace ba mu'jiza bace. Ku da kuke cewa mu'jiza, gashi a cikin littattafai ana faɗa, yin wannan abun ba mu'jiza bace, ba mu'jiza bace, ba karama bace. Yace iz qad wujida zalika fi ghairihi, ya ce sabida an samu irin wannan bisa ga waninsa, kama na qalahu gairu wahidin, ya ce kamar yadda malamai da yawa sun cirato wannan. Yace wal mu'jizatu la takunu illa bima yashtariku fihi an-nas. Yace mu'jiza ba ta kasancewa ba, wal mu'jizatu la takunu bima yashtariku fihi an-nas, bima yashtariku fihi an-nas. Yace mu'jiza ba ta kasancewa da abin da mutane sukan iya tarayya a cikinta. Ba ta kasancewa da abin da mutane suna tarayya, wani yana da shi, wani yana da shi, kuma ka zo kana faɗansa a matsayin mu'jiza. To kaga wannan shine ya kamata hankalinmu ya dawo jikinmu, ya kamata mu yi tunani mai kyau. Abin da ya kamata a yi a wannan lamari, Shine a fito da Malam Lawan, a zo duk wanda kuke so ya zama jagororin zaman, mun yadda. Duk wanda kuke so, idan an zo zaman kada a sa wani daga cikin ahlus sunna a jagororin zaman, a bar Malam Lawan shi kaɗai kuna zaune. Kuma idan kun kai gabaki ɗayanku, duk wanda yake an ce an kawo takardu da yawa, hujjojin da yawa, abubuwan da ake tuhumar da yawa, mun yadda tuhumar in ta kai 1000, in dai a maganar da Malam Lawan ya faɗa ce da bakinsa, a danna masa zai ba da hujja, a danna masa zai ba da hujja. Haba. Sannan kuma kirana na ƙarshe, kamar yadda ‘yan uwa da dama suke ta tutturawa, an turo min shi da yawa, cewa akwai wasu mutanen da suke ganin cewa wai wannan abin ya yi kama da na Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar, wai na Malam Lawan ɗin nan daidai yake da Malam Abdul Jabbar. Wallahi ko kaɗan ba daidai suke ba. Shattana baina musharriqin wa mugarrabi, shattana, wallahi ba daidai suke ba. Duk wanda ya san qadiyar Malam Abdul Jabbar ya santa. Kuma Malam Abdul Jabbar da aka zo aka zauna akan qadiyarsa, ai ya daɗe yana neman a haɗa shi da malaman, a haɗa shi da malamai. Ba wai kawai haka aka yi baragada aka zo aka yi abin da aka yi ba, a'a, duk gabaki ɗaya malaman garin nan, malaman shura ɗin da malaman majalisul ulama, sai da suka yi ittifaki, ittifaki aka yi cewa Malam Abdul Jabbar abin da yake yi ba daidai ba ne. Wannan muttafaqun alayhi ne, ittifaki aka yi. Bayan an ittifaki aka ce to a bashi dama ya kare kansa, a bashi dama ya kare kansa. Sai aka ce to babu komai. Aka bashi dama, aka kai masa nukat ɗin da za a tattauna da bidiyoyin da ya faɗa da bakinsa, da inda ya dinga fassara ta gatari ga hadisan manzon Allah, yana juya fassara. Aka kai masa ya nazarce su. Da zai taho sai da ya ɗauko littattafai kamar yadda suke faɗa, kuma aka gani, aka ce littattafai guda 500 ya ɗauko, ya sa musu alamomi, zai kawo hujja. Aka zo aka zauna a bainar jama'a, ba ɓuya aka yi ba. Aka ba da wakilansa suka shigo, aka ba da kaza suka shigo, aka zo aka zauna, aka yi masa tambaya: ka ce kaza, buɗe ka karanta wajen. Ka ce kaza, buɗe ka kai, saboda hujja fa a irin fassarorin da ya fa, sai da aka dinga sanya masa yanda babansa ya fassara, a ce ga fassarar babanka, ga fassarar ka, wacce ce daidai? Ba abin da ba a yi ba, duk an gani, duk mutanen Kano sun gani. Kuma wannan abun fa da aka yi wa Malam Abdul Jabbar shi ya kawo zaman lafiya a Kano, saboda kowa ya gamsu, ya gamsu da wannan abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar, ya kasa kawo hujja. Kowa sai da ya gamsu. Yaransa kuka suka dinga yi, saboda suna ganin jagoransu sun zata zai ba da hujja, amma ya kasa kawowa, saboda ya daɗe yana kurin a zo a haɗa shi zama da salafawa. Sai gashi an haɗa shi zaman nan, ya kasa kawo hujja. Da ya kasa kawo hujja, aka ba shi dama, to janye daga kan al'amuran nan. Ya ce ya janye, ya fito ya ba da haƙuri, ya ce ya yi kuskure. Daga baya aka daɗa ziga shi, ya ce a yana nan akan gabasa, yana kan akan bakansa. Sannan aka tafi kotu. Kotu ta aka ce idan wani ya ce ai wannan munazarar ba a bashi dama ba, ba a bashi lokaci ba, ba a bashi kaza ba, minti 10 tai kaɗan, duk abin da zaka faɗa an ka faɗa. To shikenan, da aka zo kotu kuma me ya faru? Sai da aka yi sama da shekara ɗaya ana kaiwa ana dawowa, kuma an kai shi an dawo da shi, da littattafansa ake zuwa aka kai shi a dawo da shi. Bai iya kare wannan abin a kotu ba. Kuma abin da aka yi masa hukunci da shi a mazhaban Malikiya ne.
Ba mazhabar Ibn Taymiyyah ba. Buɗe a shafa aka yi ta Qadi Iyad, wanda gidansu sun yi shuhura wajen karanta a shafa, da shi aka kafa hujja. Kaga buɗe wannan aka yi aka kafa masa hujja da shi. Saboda haka kaga mas'alar Abdul Jabbar, duk wanda kaga zai haɗa ta da ta Malam Lawan, to wallahi sai dai in son zuciya zai yi. Eh, son zuciya zai yi, ka faɗi abin da kaga dama, dan in aka zo babi na son zuciya, to abin da mutum ya ga dama sai ya faɗa. Sai muka ga kuma a cikin waɗanda suke haɗa ta da ta mas'alar da cewa ta yi daidai da ta Malam Lawan, sai muka ga cewa lokacin da mai girma dufuti gwamna ya je ziyarar maulidi ne ko wani taro ne dai, ban san ko me aka yi ba, wajen shi wannan bazan layi ɗin, sun koro bayanin. A bayanan da muka samu na mai girma dufuti gwamna, magana ta gaskiya, bayanan nan ba su yi mana daɗi ba mu ahlus sunna. Saboda me ba su yi mana daɗi ba? Akwai ƙanshi ƙanshin cewa ba za a yi mana adalci ba a cikin a matsalan Malam Lawan. Akwai wannan ƙanshi ƙanshin, akwai ƙanshi ƙanshin da yake nuna karkata daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Akwai wannan bayani. Saboda haka shi yasa mu muke ganin hanyar da gwamna ya ɗauka ta fi daidai. Lokacin da aka kawo masa ƙorafi akan Malam Lawan, sai ya ce ku rubuto, ku rubuto ƙorafin. Kuma gwamna adalcin da ya yi, sai ya ce za a kai shi zuwa ga majalisar shura su duba. Kaga malamai ne, kaga ya mai da al'amari zuwa ga me ahalinsa. Wannan adalci ne. Kuma abin da muke daɗa roƙo ga mai girma gwamna, in malaman nan sun duba sun tace, a haɗa musu zama da Malam Lawan. Mu fa ba ƙoƙari muke, mu gaskiya muke karewa. Maganan Malam Lawan, wallahi tallahi, in ba da inda ba gaskiya bace, wallahi tallahi ba za mu mara masa baya ba. Gaskiyar muke karewa, gaskiyar muke karewa. Idan kuma wani ya fito ya ce ba gaskiya bace, ku kul hatu burhanakum, ku zo da dalili, ku zo da dalili. Duk wanda ya ce wannan magana ta Malam Lawan ba gaskiya bace, ƙarya yayi, kuma ya ce su'ul adabi ce, to a kawo dalili. Muna jira a kawo dalili. Ai ba kawai haka ake zaune kara zuba ba, ba haka muke zaune kara zuba ba. Dole ana zaune ne da ƙa'ida da dokoki da dalili. Wannan shine abin da ya kamata. Amma mutum ya shiga ɗakinsa ko ya shiga wani waje yana cewa an ci mutuncin manzon Allah, ina mu fa ƴan uwa ku gane, wallahi ƴan bid'a ku yi haƙuri. In dai a cikinmu ne za ku samu wai a ci mutuncin manzon Allah, la ba ku samu ba. Kamar yadda a cikinku ba za a taɓa samun wanda zai ci mutuncin Shehu Tijjani ba, ba za a taɓa samun wanda zai ci mutuncin Shehu Ibrahim ba. Duk maganar da za ku faɗa akan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, ɗaukaka ce da girmamawa. To ku gane, mu ma a cikinmu ba za ku taɓa samun wanda zai taɓa darajar manzon Allah ba. Saboda kowa ya san jagoransa, kowa ya san me yake ji a zuciyarsa akan jagoransa. Wallahi idan kun ji yanda zuciyarmu muke jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tare da mu, wallahi babu wani wanda zai iya cewa wai za mu iya taɓa darajar manzon Allah, ba zai yi ba. A littattafanmu ba ku samu ba, haka nan ma a lafazanmu ba za ku samu ba, a lafazinmu ba za ku samu ba. Wallahi an daɗe ana wannan abin, an daɗe, kuma wannan tarihi ne yake nuna kansa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah an yi masa wannan, haka dukkanin jagororinmu an jefe su da wannan. Dukkanin jagororin da suka tafi akan tafiyar sunna, Wallahi babban abin da ɗan bid'a zai ce ma kai maƙiyin annabi ne, kuma ƙarya yake. Ta ya za a yi ni da na ce ba ni da jagora, ba ni da wanda nake koyi da shi, ba ni da wanda nake so nake ƙauna sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka zo ka ce zaka nemo inda na ci mutuncin manzon Allah, ka ce zaka nemo inda na taɓa darajar manzon Allah, ni zaka nemo ni mu a cikin mu Ahlus sunna? Ku tuna fa sunan namu fa, cewa akai Ahlus sunna. Menene sunna din? Tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sunna. To mu ba kowa muke dangantuwa da shi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ma dangantuwa ga kowa wallahi sai manzon Allah. Amma wai ku ce wai a cikin mu za ku nemo, wallahi ba za ku nemo ba. Wannan shine misali, kamar yanda a cikin ku ba a samu wanda yake cin mutuncin wayannan jagororin da kuke kambamawa. Amma wallahi yanzu idan an zo an zauna, za ku ga yanda zanga za mu zaƙulo a cikin littattafan ku inda cin mutuncin manzon Allah yake, a cikin littattafan ku inda cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, gashi nan karara. Kuma wannan shi yake nuna kamar yanda aka gani a littafin ku za a gani a cikin a bakin ku. Mu kuma kamar yanda ba ku gani ba a cikin littafin mu, to ba za ku taba gani a bakin mu ba, ba za ku taba gani a bakin mu ba. Ka je ka duba tarihi, suwaye suke bayani akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan kada ka je ko ina a cikin garin nan, wane ne daga cikin ku ya rubuta littafi akan manzon Allah? Ga Dr. Sani ya rubuta littafi akan Nabiyyur Rahma. Nabiyyur Rahma, ga littafin nan, ina jin yayi nisa. Ga littafin nan Nabiyyur Rahma, Dr. Sani ya rubuta wannan littafin saboda soyayya. To ai mu abin da ya sa ma, wai ta yaya za ku samu wai taɓa manzon Allah a tare da mu? Ina kuke karatu hadisi? Duk masallatanmu babu masallacin da ba a karatun hadisin manzon Allah, babu masallacin da ba za ka ga ba a karatun siran manzon Allah. Bal ma mu duk wani karatu da kaga muna yi, wallahi yana da alaka da manzon Allah da kuma nuna darajar manzon Allah. Ba wani karatunmu inda kaga wani malami yana karatu da za ka ga bai da alaka da manzon Allah, babu shi. Ba wannan karatun a cikin a cikin masallatanmu. Manzon Allah muke koyarwa, darajarsa muke koyarwa, martabarsa muke koyarwa. Ta ya za ku samu? Wallahi ku sake sabon salo, ku sake sabon salo. Sabida me? Sabida duk wannan sharrace-sharracen ba zai kai muku ba. Kun daɗe kuna ce mana maƙiya annabi, maƙiya annabi, maƙiya annabi. Allah yana shaida, ya san suwaye maƙiya annabi na haƙiƙa. Allah yana shaida. Shi sa muka ƙyale ku. Amma babu abin da mutum zai gaya maka na makura na ƙarshe ya cutar da kai, ya kalle ka, ya kalli ƙwayar idon ka, ya ce kai maƙiyin annabi. Wallahi ya gama cutar ka duniya da lahira. Muna jin zafi, amma tunda mun san ƙarya kuke, kuma haka hanyar take, sai muke yin haƙuri, muke danna zuciyarmu, sai muke yin haƙuri. Saboda dan kayi da'awa ka ce ni kaza ne, to ai da'awar ta ka tabbatar da ita ne ba za ka iya tabbatarwa ba. To wannan shine. Saboda haka daga ƙarshe muna kira da babban murya, muna kira ga gwamnati, dan Allah a taimaka a fito a yi wannan zama ɗin, a haɗa Malam Lawan da gaba ɗayan malaman nan da suke kurarin cewa ya taɓa daraja annabi. Duk malamin da ya hau mumbari ya ce an taɓa daraja annabi, dan Allah a zauna da shi. In sun kai su 100, a ajiye su a gefe guda, a ajiye Malam Lawan a gefe guda. Duniya a sanya duniya ta gani, a ga wane ne masoyin manzan Allah, a ga abin da Malam Lawan zai fito da shi. Ba ma tsoro, ba ma shakka, bal ma marari muke nema muke a taimaka mana da wannan goma ta arzikin a haɗa wannan zaman. Wallahi shi muke nema, wallahi shi muke nema.
Babbar cutarwar da za ka yi mana a yanzu a wannan ƙabiyar shine a ce ba za a yi wannan zaman ba. To an cutar da mu. Saboda me an cutar da mu? Saboda an baza majahilai. Sun je suna zagin Malam Lawan, suna ta zagin Ahlus Sunna, suna ta zagin mu, suna ganin cewa abin da aka faɗa haka ne. Amma idan suka ga cewa an zauna da malamansu, malaman nasu sun kasa kawo dalili gamsasshe, an zauna da malaman nasu, shikenan. Kuma wannan abin, yan uwa musulmi, ai tarihi ya nuna haka. Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da rahama, nan a fadar sarkin Kano aka ce sun ce annabi yana sama, Allah yana sama kai. Suka ce Allah yana sama. Aka zo aka tattaro su, aka kirawo musu Malam Ja'far da Malam Abdulwahab. Suka tafi fada. Suka tafi fada don su ba da kariya bisa ga wannan abin da aka tuhume su da shi. Aka tara malaman Kanan fa gaba ɗaya a fada, babu wani malami Ahlus Sunna, duk yan ɗariƙa ne. Aka tara su. Malam Jafar ya ce, Malam Abdulwahab ya ce, ba za mu ɗauki kowane littafi ba, mu ɗauki littattafan Malikiya. Su Ƙurɗubi, duk na Malikiya suka ɗauka aka tafi da su. Sai Malam Jafar ya zauna da malaman nan, aka dinga kawo hujja, aka dinga zuba musu ruwan hujja. Wallahi tallahi malaman nan tashi suka yi suna borun kunya, suna cewa an gaya musu sun shirya, sun kimtsa, ba wani shiri kuma. Lokaci dai aka ce ku zo, ana neman ku a fada, ana tuhuma ku da kun ce kaza. Abin da yasa su malaman ne ba sa karatu, malaman nasu ne ba sa karatu. Wallahi duk da aka zauna suka ce kun ce musu su shirya, an shirya, mun kasa karewa. Suka kasa karewa. Malam Ja'far ya kawo musu dalilai. Shi kansa sarkin sai da ya mamakin yadda aka dinga zuba ruwan dalilai. Ɗaukan da aka yi, aka yi rikodin, aka ce a yi yarin a haska ko ina, wallahi suka ƙwace, suka ce ba za a yi yarin ba saboda sun san sun sha kashi. Saboda haka abin da muke roƙo yanzu zamani ne na idan kai magana a nan to duk duniya za a ji. Dan Allah ai mana wannan adalcin, ai mana wannan adalcin. Babban adalcin da za a yi mana, a haɗa wannan zaman, a haɗa wannan zaman kawai. Saboda haka wannan shine babban roƙon da muke ga mai girma gwamna. Kuma mu masu bin doka ne, mu masu bin shugabanci ne. Matuƙar za a yi mana adalci, wallahi masu biyayya ne, masu biyayya ne matuƙar za a yi mana adalci. Babban adalcin da muke so, a haɗa wannan zama. Haɗa zaman fa ba wani wahala ba ne. Ni ban san wallahi me ake jira ba. Lokaci yana tafiya. Kawai a ce mu taso mu taho da Malam Lawan gashi, sai a yi tambaya. Amma abu na ƙarshe, magana ta gaskiya, in ba a haɗa wannan zaman ba, in ba a haɗa wannan zaman ba, to wallahi sai mun zauna, dalilan da muke da su sai mun baza su al'umma sun ci. Sai mun baza su, mun baza masu duk wata tuhuma. Ai takaddun da ake tuhuma tuhuman sun zo mana, mun gansu, duk tuhumar sun gansu. To sai mun bi ta ɗaya bayan ɗaya, mun ba da dalilinta, al'umma su gani, al'umma su kwashi roman ilimi, al'umma su kwashi hujjoji daga Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya. Saboda haka ina ganin a nan zan takaita. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.